Rahmanir Rahim, namiji kenan, kashi na 8. Yaya Sudan ya ci gaba da cewa, ni fa daman kin san ba kya ɗaya daga cikin wacce nake so, kin sani Rufaida, amma kika take sani kika sa na bijirewa mahaifiyata, kika shishshige mini saboda ki halakar da ni. Fu ya bi bayan Humaira, please ki gaya min inda su Hajiya suka koma. A'a, wai me yasa kake tambaya na, kai da hakkin kula da su ke kanka baka damu da ka san inda suke ba sai ni? Look please, dan Allah dan Annabi ka fita daga harkata, bana buƙatar ka a yanzu. Humaira ta raba ta gefensa ta wuce. Aje kusan Humaira ta yi akan kujera ta yi wajen fridge inda ta ɗauko mata ice cream ɗinta da biskit ɗinta ta ajiye mata. Oya maza ki ci kafin in gama girki. Kicin ta wuce ta bar shi a tsaye a falon. Busam ko ta wani ɗauke kanta kusa da ita ya matsa, wani irin ƙara ta saki wanda ya sa Humaira ta fito a guje. Ta ce, lafiya Fusam? Me yake damun ki? Fusam ta taɓa baki tare da cewa bana son ganin fuskar shi ne. In na gan shi tsoro yake bani. Look, shi yasa na ce ka fita, ba mu da buƙatar ka. Tsoro kake bata, ka fahimta? Please, lokaci yana gudu. Fusam ƙara ta ƙara saki, babu shiri ya miƙe da takaici a cikin zuciyarsa. Duk Rufaida ta ja mishi, gashi yar cikinsa yana tana gudun shi. Yanzu ina zan dosa, gashi Humaira ta ƙi gaya min inda su Hajiya suke. Fita yi lokaci guda gidan ya cika da mutane, dangin Rufaida sai shewa suke yi abin takaici, ina zai dosa? Ba shi da wani option illa ya koma ɗakin Humaira, tunda Rufaida ta haihu har sai ta yi 40 zai iya koma a ɗakinta, kuma a shari'ance ɗakin Humaira zai koma tunda tsawon kwanaki suna tare da Rufaida. Buɗe ƙofar yayi ya kutsa kai cikin. Fusam na ganin shi ta tashi a guje har kicin ya bita ya ce, Fusam, me yasa kike gudu na? Humaira ta cabe tare da cewa, to ai baka da amfani tunda ka yarda mu, gudun ka take yi, ina gani matarka, kai da yarka ce ma da ta haife ka. Ina ce auren so muka yi, amma sai na ga ashe ba haka ba ne ba. Magana take yi amma tana ci gaba da girkinta. Fusam ta ce, daddy bana son ka yanzu, kai ba daddy na ba ne. Umaira ko kallon su bata yi ba. Fusam ta ci gaba da cewa, sau nawa ana cewa in kira daddy na, amma ka gudu ka bar ni, kuma kowa daddyn sa ya zo, ni kaɗai ce ban da daddy. Wasu har gulmata suke cewa wai kila ni shegiya ce, bani da uba in ban da mommy ɗita. Ita ce mommy ta koya mini abin da zan ce, ai da tuni na daina zuwa makaranta ma, saboda ba zan yadda a ringa sheganta ni ba alhalin ina da ubana. Ina cikin wani irin yanayi, ina kuma takaicin kasancewar ka matsayin mahaifina tunda baka damu da rayuwana ba. Tagumi ta yi dan ni a tsaye na sume saboda kalaman Fusam sun girgiza ni. Karamar yarinya yar shekara 5 zuwa 6 da shegen wayo haka? Tab Fusam, ki yi haƙuri. Gaya min inda anti da Hajiya suka tafi please. Zaune take tana cin biskit ɗinta wanda daɗi ya kai mata makuratar, ta ce, tabɗi, ai daddy Hajiya tana ƙasar London, can suka koma inda kaka ƙarami yake. Ta je ta gaya masa cewa ka mara anti, sannan baka damu da kuɗin kashe, baka ba mu kuɗin kashewa. Humaira dariya take yi a ɓoye ta ce, good Fusam, gaskiya yarinyar nan kina da wayo sosai. Sai mun gwada shi sai ya gane ruwa shayi ne. Yayi Sudan kuwa tuni cikin sa ya murɗa ya ce, na shiga uku, me yasa Hajiya za ta yi mini haka? Kashi na ya bushe. Fusam ta ce, daddy, ya za a yi mutum bai yi kashi bai yi tunanin ya bushe? Please ka daina maganar ƙazanta, kaga dai ni dai girki mommy take yi, sannan ni ma abu nake ci. Juyawa da sauri ya ga Humaira tare da cewa, please Humaira, ki gaya mini gaskiya, baka yarda da yarka ba sai ni? To ai abin da
Banda ma abinka, ai abin da ya Fusam shi yayi ne, don haka gaskiyar kenan. Oh, gobe zan je in yi booking ɗin jirgi, zan tafi Lebanon. Ga cek ɗin kuɗi nake yi duk abin da ya kamata na suna, kama daga kayan ku har da na jariri. To Humaira ta ce, ni in ka ganni a lahira kai ne aka yi, ka ba kowa kuɗinsa saboda bana son fitina, ni dai zan yi abin da ya kamata na mutanen da zan gayyato. Allah shiraya ya ɗaya ba. Yayi Sudan ya ce, amma kin san cewa bana son musu, ki abin da na ce da ke kawai. Yayi kenan, wallahi ba zan ɗauki kuɗi in yi siyayya ba. A kushe za a zage ni, ba zan lamunta ba. Don wannan karan gidanmu ma ni zan tafi. In je in tona duk wani sirrin da na daɗe ina ajiyewa, ka san cewa don ka san cewa ni 'yar dangi ce. Don haka daga kai har suwai ba kun yi kaɗan. Don haka ka raba cek ka ba mu kowa nashi, sannan ka bani na su Hajiya don su ma suna da buƙata. Amma su Hajiya ba sa nan. Humaira ta ce, sai kuma aka ce maka ba za su dawo ba?
Haka ne, ya bar su duk dan ya faranta wa Humaira rai. Abinka da mata da miji, tuni ta sauko ta mai da komai ba komai ba saboda ta sami kyakkyawan sakamako wajen Ubangiji. Washe gari yayi Sudan ya ɗauki hanya sai Lebanon. Humaira ce ta fito za su je kasuwa. Rufaida ta ce ke kamar wata ‘yarta. Ina zuwa, Humaira ta ce da ita, inda uwarki ta aike ni. Ina zuwa, ta ce da ita, inda uwarki ta aike ni. Kin ji, inda uwarki ta aike ni nace nan zani. Rufaida, ki fita daga idanuwa na in rufe, idan ba haka ba sai na baki mamaki. Na lura baki san ana haƙuri da ke ba. Ba nasara kike yi a kaina ba, kuma duk nasarar ma da kike samu a ganin ki to kin daina samun ta. Bisam da ke cikin mota ta ce momi kin san dare saurin yi yake yi. Mu je to. Humaira ta ce bari na gama da wannan matar tukunna, ko da yake bani da lokacin ki. Mota suka shige ta fige ta bar Rufaida da cizon yatsa. Ta ce tabbas ya kamata in sake shiri mai ƙarfi akan wannan shegiyar, idan ba haka ba bani da sauran katabus a cikin gidan nan. A Lebanon kuwa yaya Sudan ne ya sauka a filin jirgin da ke babban birnin Lebanon din. Tuni ya samu ɗan taxi ya ce ya kai shi gidan sarki. A gidan sarkin garin, inda nan ne gidan kakanninsa na wajen uba suke. Cikin gidan ya isa, kowa sai murna yake yi da zuwansa. Abin mamaki shine bai ga Hajiya ba bare kuma Raihan. Abin da ya ɗaure masa kai kenan. Kanin mahaifinsa ne ya sa aka haɗa masa babban liyafa wacce ba a taɓa yin irin ta ba. An yi ruwan al'ada, an yi wasanni saboda a nuna mai karanci da yi mishi lale marhaban da zuwa gidan kakannin nasa. Bayan dare ya tsala ne kanin mahaifin nasa ya yi masa faɗa sosai akan yadda ya yi wa uwarsa, yi masa nasiha daga bisani ya yi Sudan na ce na san na yi laifi, shi yasa da aka ce suna nan na zo don in ba su haƙuri. Gaskiya yaya da Raihan ba su zo ba, cewar kanin mahaifin nasa. Amma Fusam ta ce mana suna nan. Fusam ta yi haka ne don ta sa ka kawo ziyara saboda ka sada zumunci, amma ta san inda suke. Dariya yayi Sudan yayi tare da cewa Fusam kenan, yarinya mai hankali. Kwarai kuwa, Allah ya yi mata albarka, Allah ya yi ta da basira da hazaƙa yarinyar ai. A ranar suna kuwa an shirya gagarumin suna. Lokacin da yayi Sudan ya kira Humaira ya ce yaro ya ci sunan Abba, wato Rayyanu Sudan. Murna a wajen Humaira kamar ta yi tsalle. Mutane an tare, ita kuwa Rufaida tana ɗaki ko shigar arziki ba ta yi ba saboda tana tattalin na komawa wajen boka. Duk wanda ya ga Humaira sai ka ce ita ce mai jego, daga ita har Fusam sun kece raini. Ɗakin Rufaida Humaira ta shiga, kowa binta yake yi da kallo, ga Fusam a hannunta, abin gwanin ban sha'awa. Rufi yaro ya ci sunan Abba, wato Rayyan Sudan. Humaira ta juyo abinta ta ce duk kun ci abinci ko? Da yawa ko suka ce a'a, abinka ga mai bayarwa. Ta ce yanzu za a kawo muku. Tana fita aka ta sa aka yi odar abinci kala daban-daban, mutane suna ta shi mata albarka. Wata mata ta ce tabbas wanda ya yi gadin arziki ba zai yi ruwa ba, hakan mai kwaɗayi shi yake sanin gidan mai ruwa. Rufaida ta ji haushi, yanzu Sudan ba zai kira ni ya ce ga sunan ɗa ba, sai dai ya aiko mini waccan sakaryar. Yan uwan Humaira sai binta suke yi da kallo saboda ramar da ta yi, tabbas da akwai wani abu wanda bata faɗa ba, cewar babu Asabe kanwar mahaifinta. Ruwa baya tsami banza, wato so ake yi a maida Humaira akuyar ware a cikin gidan nan. Mara yanci a cikin gidan nan kenan ko? To kuwa ba zai yiwu ba, dan na ji labarin uwar Rufaida in dai boka ne da malamai daga su fa har marana sun san su. A nan fa suka tsare Humaira da tambaya, amma duk yadda ta so ta ɓoye abin ya fuskara. To za mu dage da addu'a, za a sa a yi miki sauka, sannan ki dage da azkar wanda Annabi yake yi don neman kariya daga miyagu. To baba, an yi biki, taro ya watse, Sa'adu dai sun zo. Nan take labarta ma Humaira cewa an kusa sa mata rana. Ita kuwa su Aida da albishir ta zo ma Humaira cewa ta samu miji dan Sokoto, dan uwan Tambuwal ne Alhaji Yasin. An yarje zuwa cewa za su je ƙasan Egypt don a yi mata dashen mahaifa, inda rabo za ta ga kwanta a duniya. Tab turƙa shi aiki ga mai yinka. Tabbas duniya an ci gaba, a ce wai har za a iya yi wa mace dashen mahaifa, shi yasa aka ce likita bokan Turai. Rai ne kawai ba zai iya yi wa ɗan adam ba. Gaskiya na taya ku farin ciki, tabbas mace ba ta kwante in duniya ta ƙiƙa, to tabbas da kai wani mutum guda wanda zai iya mutuwa, da kai wani mutum guda wanda zai iya mutuwa akan sanka. Washe gari yayi Sudan ya isa ƙasa ta Najeriya, ɗakin Humaira ya sauka, ya ci ya sha, suka yi fira mai tsafta irin ta masoya. Sai da yamma ta yi shiga sasan Rufai da ya gaida ta, amma sai wani cikin magani take cewa yi kawo yaron in kai shi wajen Fusam in nuna mata dan uwanta. Buɗan bakin Rufai da sai cewa ta ban yarda ba, haka kawai aje a kashe mini ɗa, lala lala ba da ni ba, wasa a bakin rijiya. Baki isa ba wallahi, ni da ɗana. Tashi yayi zai fita, ta tsare ba ni ɗana, kallanta kawai yake ya ce ki bani hanya ko in kawar da ke a nan. Bata yi aune ba ya bangaje ta ya wuce tana ihu a bata ɗanta.
Mai mata zaman jego ce ta ce, ke kuwa Rufaida, ɗan dan ya ɗauke shi ai ba ɗanki ba ne ba ke kaɗai, ɗanku ne naku dukka. Tsaya baba, in fa ba za ki goyi bayana ba ki kwashe ko matsanki ki yi gaba. Kina ganin Humaira za ta kashe mini ɗa saboda haushin rashi? An ɗan jima Rufaida da yake mai mita ce ta ce bata fasa. Rufaida da yake mace ce mai mita bata fasa magana ba. Shigowar Humaira ke da wuya ta ce Humaira ta ce abin da take cewa, Allah sarki Rufaida, ban taɓa kashe ko da kiyashi ba bare kuma wannan bawan Allah wanda bai san me duniya take ciki ba. Abin da yaye ya haifa na wani haka haka me na gorin haihuwa? Ai ka riƙe ɗan wani da amana shi ma wani ni'ima ne daga Allah. Kuma ban cire rai ba, kuma lokaci bai ƙure ba. Rufaida, kina da daman yin dozin har da yan biyu. Ga abba nan kuka yake yi, ga shi Rufaida babu kunya babu tsoron Allah ta karɓe shi ta fara bashi yana sha. Tana masa wasa har da waƙa. Umaira ta juya tana sharar ƙwalla ta ce, Allah kaga zuciyata, ya Allah ka azurta ni da zuri'a masu amfani kan raya mini Fusam. Amin ya Allah. Ya isu dan ya ce kamar daga sama ta ji muryarsa. Ya ce, zauna Humaira. Ta zauna. Dab da ita ya matso ya ce, baby, kina son ɓata ranki akan hakan. Kina da Fusam, me na damuwa bayan kin san cewa baki da wata matsala? Gaskiya sai mun je asibiti an tabbatar da cewa lafiya ta kalau, dan cin kashin yayi yawa, ki yi haƙuri. Lokaci guda ya fara mantar da ita duk wani tunani da yake damunta. Ita ma Humaira da yake an daɗe ba a haɗu ba sai ta ci gaba ɗaya ta ƙosa da shi. Ba su farka ba sai asuba, da yake sanyi ake yi Fusam bata tashi da wuri ba. Da sanyin safe Humaira ta tashi ta haɗa abin kari mai yawa don har da Rufaida ta yi. Amma kishiya ba a mata kwaninta, farfesun kayan ciki cikin sa ta yi, ta soya Irish da kwai har da miya, sai kuma sandwich da ta yi. Ita kuwa Rufaida saboda kamshin girkin Humaira ya sa ta fitowa falo. Sallama Humaira ta ce, amaryar shagali, abin kari na kawo muku, da fatan zai samu karbuwa. Ya ƙi Rufaida ta yi tare da cewa, me zai hana, amma sarki yana nan a matsayinsa na sarki. Dariya Humaira ta yi tare da cewa, Rufaida kenan, ki dinga samu bakinki linzami, dan idan baki ya san me zai faɗa bai san abin da za a mayar masa ba. Humaira ta kaɗa kai ta yi gaba cike da farin ciki dan bata taɓa tunanin Rufaida za ta amshi abincin ba. Da yake kwaɗayayya ce, tana shiga ta tarar da Fusam ta tashi ta ce, good morning mommy. Morning Fusam ita, da fatan kin yi sallah kin yi brush kike gaida ni. Mommy, kullun da alarm nake kwana, kuma ikon Allah a kunne na Malam Jafar yake kiran sallar farko tun kafin alarm ya buga. Good girl. Okay, bari na taso daddy mu karya tare. Yes, ni ma bari na je na ɗauko Abba, shi ma yana son yin break tare da mu. Haka suke yi break ɗinsu, shiri suka yi tsaf tare da Rufaida duk da bata san inda suka dosa ba. Magume suka isa suka yi hon, mai gadi ya wage bakin gate ɗin parking ya isa ya faka motar. Gidan shiru, Hajiya ce a zaune a falo. Rufaida ko a lokaci guda ta murtuke fuska tana harare harare. Zama suka yi, Humaira ta gaida Hajiya, ita ko Fusam da gudu ta haye kafan Hajiya ta ce, kawo kunnuwanki. Daddy na ya zo ya baki haƙuri ne, dan Allah ki yafe masa. Da ƙarfin addu'a ya fara son mu ni da momi, amma kin ga Anti Rufaida, Umma Abu muguwa ce, ba ta so na, kin ganta hararar ki take yi. Please ki sa daddy ya kore ta dan bana son ganin ta ko kaɗan. Yayin Sudan ne ya kalle ta tare da cewa, wai ke me kike raɗa mata ne a kunne kuma sai ki wani ƙare mana kallo? Rehan ce tsaye ta ce, tabbas babu yadda akuya za ta yi wuya. Babu yadda akuya za ta ji wuya har sai ta yi magana. Yayi Sudan ya bita da kallo, ko gaida shi bata yi ba. Shi ko har kasa ya durƙusa ya ce, Hajiya ki yafe mini, na yi kuskure, insha Allah ba zan sake maimaita makamancin haka ba. Tsakanin tsada da mahaifi sai Allah. Hajiya ta ce, na yafe maka. Ya koma ga Rehan ta ce, look yaya, da ka bani haƙuri da kar ka bani haƙuri duk a cikin ƙaddara ta suke. So kawai don haka in dai har kana tare da wannan bakar alawar ba za ka taɓa samun farin ciki ba. Na ƙi ki, na ƙi jinin ki Rufaida, Fusam ce kawai za ta zama 'yar gaban goshi a cikin birnin zuciyana. Rufaida ko ta kula dan tashi ta yi ta ci ɗamara ta ce, daman sun kawo ta ne dan a ci mata mutunci. In kun kasa cewa open to ni ina da baki. Babu girma tsakanina da ke 'yar mutsiyata, cewar Rufaida. Tunda ba zan sa shi farin ciki ba sai ki wanke wannan tsohuwar, gobe in ci ana buɗa. Sudan ya aure ta. Kuma da kika ƙi jini na to ai jininki ne tunda ɗan ɗan uwanki ne. Don haka kar ki so shi ɗin. Saukar mari ta ji yaya nake magana a zafafe, kin yi kaɗan Rufaida, uwata ba abokiyar wasan ki bace ba, kar ki sake kiranta.
Kar ki sake uwar kiran uwata, don na lura baki da tarbiyya bare har ki ba ɗana. In faɗa za ku yi, ku yi mana, amma ban da uwata a ciki. Humaira ta kasa ko da motsi, ido kawai ta saka musu. Buwar Rufaida ta fita tana kunkuni, dariya Rehan ta yi tare da cewa tabbas yayi ka ɗebo ruwan dafa kanka. Nan Hajiya ta zaunar da su ta yi musu nasiha, sannan ta ce ka riƙa addu'a don ita ce takobin mumini. Azumin Litinin da Alhamis kar ka bari ya wuce ka. To ya ce nan suka yi suka manta da wata Rufaida. A nan ne aka yi su Hajiya su koma can gidan, amma Hajiya ta ce ina nan, ƙazantar da baka gani ba ai tsafta ce, ita da gidan ɗanta sai dai ziyara. Busan kuwa bata ji daɗi ba da Hajiya ta ce kwara ta yi nesa da gidan nasu don ba za ta yi kewan, don ta san za ta yi kewan tatsuniyan Hajiya. Misalin 5 na yamma ne suka wuce Kwangila, kowa ya yi murnar ganin su. Da yake mahaifin Humaira bai fiye sanya aurar da yarsa ta ringa bibiyar gida ba, ya ce ba mutuncin ya mace ba ne ba, sai dai suna ko rashin lafiya, amma da zaran ya ga mace a gida sai masifa. Wata sa'in cikin mota zai saka su ya mai da su saboda hankalinsa tashi yake, sai ya zaton ko wani abu ne ya faru. Rufaida kuwa hanya ta wuce gidansu don ta faɗa wa ummansu cewa aikin boka ya warware, abinka da uwar tsiya. Ta ce ba mu ga ta zama ba, tun wuri ya kamata Humaira ta san inuwar da za ta yi kashi, amma ba ta kai mu ba.
An saurari a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.